إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Wanda hankali ya shaida da ita, domin hankali shi shaida, domin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala akwai wacce take wato almashahuda wadda ake iya gani, da kuma wacce take masmu'a, ji ake, ƙur'ani zai faɗe ta. Abubuwan da musulunci ya zo da su, Annabi alaihi salatu wassalamu farkon abin da ya fara yi shine nusar da mutane akan kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala. In sun samu wannan imanin na kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma aka ɗora su akan imani da cewa bayan an mutu za a tashi. To daga nan sai aka ɗora su akan manzanci, cewa sai sun yi imani da manzanci, Allah ya aiko annabi ya koya wa mutane yadda ya kamata su rayu, gina za su yi alaƙa da Ubangiji subhanahu wata'ala, gina za su yi alaƙa da kawunansu a kan kansu, gina za su yi alaƙa kuma da sauran halittu baki ɗaya. Amma ginshiƙi da tushe shine wahadaniyatullahi subhanahu wata'ala. To don haka ita wahadaniyar ta Ubangiji subhanahu wata'ala, Annabi alaihi salatu wassalamu ya ɗora mutane akan yadda za a wayar da hankalinsu, hankalin ya karɓi abin ya gane. Amma in mutum ya dawa ya zama shirbuci yake yi, ba zai gane abin da ake ba. Saboda haka wajen wahadaniyar ta Ubangiji subhanahu wata'ala, to sai aka kawo siffofi ga sunan kamar guda bakwai. Shine malam ya ce wal ilmu, na ɗaya siffar ilimi, wadda wannan siffar ta ilimi Ubangiji subhanahu wata'ala ita ce siffar da duk mala'iku suke mamakin Allah a kai. Kuma in abubuwa suka taso, Ubangiji zai tashi ya nuna abu, mafi yawa yakan nuna fifikonsa da ilimi ne. Kama akan Annabi Adamu alaihissalam da ya ce za a halicci halitta, zai ba ta wato halifanci, ta zama ita ce za ta wakilci Allah subhanahu wata'ala. Mala'iku ai mamaki suka yi, har suka nemi ƙarin bayani. Amma abin da Allah ya ba su amsa shine inni a'lamu ma la ta'lamuna, ya sa abin da ba ku sani ba. To sai wal hayatu, rayuwa, ita ma haka, shine alhayyu, wanda rayuwarsa ba ta ƙariya kuma mutuwa ba za ta karɓe ta ba. Wal qudratu, siffa ta uku ita ce kudura, iko, wanda yake babu abin da zai iya tararsa, kuma shi ala kulli shay'in qadir, ma'a iradatillahi, tare da kuma irada ta Ubangiji, bi hal aqalu qada, da ita hankali ya yanke gaba ɗaya. Ilimi ya hankali ya yanke cewa Allah mai ilimi ne. Hankali ya yadda Allah samamme ne, rayayye ne. Hankali ya yadda cewa Allah kudura ce da shi wacce take tafi komai. Sannan hankali ya yadda ya hankali ya yanke cewa Allah yana da irada, sai abin da iso yake, kuma ita ce take yanke komai. Sai ce li'annaha, domin su waɗannan sufofin guda huɗu, wannan zamirin yarju ila as-sifatil arba'a, wannan sufofin guda huɗu da ilimi da hayati da kudura da irada, lawin tafat, da za ta koru a ce babu ita, lama wujid shay'un, da ba a samu komai ba mina sun'i, daga ayyuka na Ubangiji allazi biha shahid, wanda hankali ya shaida da ita. Domin hankali shi shaida, domin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala Akwai wacce take wato almashahuda wadda ake iya gani, da kuma wacce take masmu'a, ji ake, ƙur'ani zai faɗe ta. Amma shaida ta fili ita ce halittar da Ubangiji ya yi subhanahu wa ta'ala. Yana cewa shine badi'us samawati wal ardi, shine ya ƙirƙiri sama da ƙasa kuma ya ƙayantar da su, yi su da ƙaye. To hankali da wannan yake kafa hujja. Yasa Ubangiji ya ce sai ku kalli sama, ku kalli ƙasa, ku kalli kaza, ku kalli kaza, ku kalli kaza. Shi yasa in aka zo maganar sanin Allah sai a ce to fara da kanka tukun. Fanzur ila nafsika summa intaqili lil alamul ulwi summa sufuli. Ka fara da kanka tukun, sannan ka tafi al'alamul ulwi, alam maɗaukaki, ka ga irin halittu kutukun kutukun, ka gani, ka fara kallon sama tukun kura, ka gansu, su ne ake sa tangan-tangan masukan Allah. Ka kalli sama inda take, ba ta in duk iya ƙarshen ganinka ba za ka ga wata dirka ta riƙe ta ba, ko taɓa ganin ta girgiza ba. Tun da ya ce tsaya kawai ta tsaya. To wannan ta ishe ka san akwai Allah, ta ishe ka san akwai ƙudura, ta ishe ka ka san akwai ilimi, ta isan ka san akwai irada. Ganin sama kawai. Sannan abubuwan da suke faruwa, ka ga rana ta fito ta taho, tun da ake ba a taɓa samun wata rana da aka ce an yi kuskure rana ba ta fito ba. Ta fito, ta taho, ta taho, ta to, ta garme ala, kuma ta sake faɗuwa, gobe ta sake fitowa. Wannan tafiyar tata da kuma take tafiya tun da aka halice ta har yanzu ba ga tsufa ya kama ta ba. Mutum nawa ne aka haifa suka tsufa suka ƙare? Gida nawa aka gina ya ta kwarkwashe izube? Ƙasar da aka yi ginin ta saki babu komawa ita, an sake an taɓa ganin ta yi wannan? To wannan shine sun'ullahi lazi atqana kulli shay, ya inganta komai. Wannan hankali shi ke.